Malace hala dukhulihi almasjid, a lokacin da kake ƙoƙarin ka shiga masallaci, to sai ka fara gabatar da kafar dama. Wa yaqulu ko wa yaqulu du'a, sai ambaci wannan addu'a al-mashru'u inda dukhuli ayi masjid, wadda aka shar'anta a lokacin shiga kowane masallaci. Ka yi wannan addu'a don kada a ɗauki hankalinka ka ɗauka cewa wannan addu'a masallacin Annabi kawai ake wa. Sai ce a addu'a ce da aka shar'anta a faɗe ta a lokacin shiga kowane masallaci daga cikin masallacin nan duniya. An gane ko? Ayi masjidin, kowane irin masallaci. To balantana masallacin manzon Allah, inda nan ne ya karantar da wannan addu'a, a nan ne kuma aka fara ɗabbaka wannan addu'a, domin nan ne ya karantar da sahabbansa wannan addu'a, kuma nan ne su sahabbai suka fara ɗabbaka wannan addu'a, suka fara yin wannan addu'a da kuma aiwatar da wannan aiki na saka ƙafar dama a lokacin shiga masallaci. Sai ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Da sunan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, iftah li, ka buɗe mini, abwaaba rahmatika, ƙohohin rahamarka, tausayinka da jinƙanka da rahamarka ya Allah. Duk inda ƙofa take taka ta rahama, dama Allah ya ce wasi'at rahmatuhu kulli shay. Rahama Allah ta ilwanci komai, ko ina akwai rahamar Allah. To shine kake roƙon Allah ya buɗe ma wa'annan ƙohohi na wannan rahama ta Allah. An gane ko? A lokacin shiga masallaci kenan. Don mi?